Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na kanun labaran ƙarshen mako, wanda ke zuwa muku a duk ranar Lahadi. Yau Lahadi 14 ga watan Agusta shekara 2022. A babban kanun labarunmu na yau za ku ji cewar gwamnatin Shugaba Buhari ta saki wasu manyan ɓarayin gwamnati guda biyu waɗanda suka wawure maƙudan kuɗaɗe a jihohinsu, Jolly Nyame na jihar Taraba da Joshua Dariye na jihar Filato. 'Yan Najeriya na cikin ƙunci bayan tsadar gas. Ambaliyar ruwa ya rusa gidaje da dama a jihar Kano. Cire ni a sarauta ba zai hana ni faɗin gaskiya ba, in ji tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara wa ma'aikatanta albashi da kaso 50 cikin 100. Atiku Abubakar ya sha alwashin kawo ƙarshen yajin aikin ASUU idan har ya zama shugaban ƙasa, a cewarsa hakan ba zai sake faruwa ba a mulkinsa. Gwamnatin tarayya za ta kashe Naira biliyan 30 wajen gyaran majalisun ƙasa. An damƙe fursunoni kimanin 480 da suka tsere daga gidan kurkukun Kuje. 'Yan fashin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja sun yaudari gwamnatin tarayya, in ji Malam Garba Shehu. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ba za mu lamunci maimaita yaƙin basasa a Najeriya ba. Dattawan Arewa sun la'anci kisan da ake yi wa 'yan Arewa a yankin Kudu. Za mu fara bai wa talakawa miliyan 40 tallafin Naira 5,000 a kowane wata, in ji gwamnatin tarayya. Wani babban lauyan Najeriya mai suna Mike Ozekhome da abokin aikinsa Abubakar Sani sun roƙi hukumar INEC ta ƙasa ta ƙara wa'adinta na sabunta rijistar katin zaɓe har izuwa watan Nuwamba. Shugaban Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke jihar Ekiti, Farfesa Victor, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta girmama yarjejeniya da ke tsakaninsu da ƙungiyar ASUU da kuma buƙatun ɗalibai. Gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike, ya ce bai kai ƙarar Atiku Abubakar ba game da ƙalubalantarsa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP. Babu gudu babu ja da baya game da ƙarin kashi 5 na kuɗin kira da kuma sayen data, cewar ministan kuɗi Zainab Ahmad. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutane miliyan 160 na fuskantar matsalar kamuwa da zazzaɓin maleriya a Najeriya. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta gano asusun banki kimanin 200 waɗanda ake badakala da su a kan tallafin man fetur. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta gana da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kan matsalar tsaro da ke addabar jihar. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, ɗaliban ƙasashen duniya da suka tsere wa rikicin ƙasar Ukraine suka shiga ƙasar Jamus na cikin fargaba a kan matsayarsu. Sama da ƙananan yara miliyan 1 suna fama da rashin abinci mai gina jiki a ƙasar Afghanistan. Wata mata 'yar kimanin shekara 85 ta fashe da kuka yayin da aka hana ta kaɗa ƙuri'arta a zaɓen da ya gudana a ƙasar Kenya ranar Talata. Manhajar WhatsApp ya fidda sabbin tsare-tsare don ba da kariya ga masu amfani da manhajar. An yi yunƙurin halaka marubuci Salman Rushdie a Amurka. Gobarar daji na ci gaba da addabar ƙasashen nahiyar Turai. A nan muka kawo muku ƙarshen kanun labarun mako, sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Da haka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo da za ku malla. Sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.